Na farko, kin ga yanzu wayoyina ne ga su guda biyu ciki na, kamar yadda na faɗa miki, ba caji kwata-kwata. Na kai gurin cajin ma da na je ana maganar layi yayi yawa.
A matsayina na student, gaskiya matsalar wutan ya shafe ni sosai, na takura sosai.
Tun da aka fara wannan matsalar wutai, mutane da dama suna ta mutuwa a asibiti saboda wanda rayuwarsu ta yi depending da using oxygen haka.
Assalamu alaikum masu kallon mu, yau ga mu a titi a cikin shirin mu na ra'ayoyi daga titi wanda Katsina Post take kawo muku. Shiri ne da ke kawo muku tambayoyi masu ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Sai ku biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance tare da ni Aisha Abubakar Dan Musa. Ta yaya matsalar wutan da ya shafi harkokin rayuwarka na yau da kullum?
To ai kin ga ina da iyali. Kin ga na sai, kin ga sai na sayi ruwa, da ban sayi. Sai na sayi ruwa. Ila sai na sayi wanda za a yi sanwa gidana, sai na sayi wanda za a yi wanka, sai na sayi da za a yi hidima. Ila kin ga kana neman niƙa ko wani abin ga haka ko cajin waya. Za ki ga duk matsalolin sun shahi ba ni kaɗai ba, kowa ma da kowa, al'umma da an shiga cikin mawuyacin hali. Ba ruwa abin da ake saida ta da ₦800 ko 600, amma yanzu ka saya 2,000 har 2,500. To kin ga ai ta shafi kowa da kowa, ta shafi al'umma.
Da mun gode sosai.
A matsayina na student, gaskiya matsalar wutan ya shafe ni sosai, na takura sosai. Yanayin yadda ake mun pumping ɗin ruwa, malaman mu na ƙoƙari ana yi mun pumping ɗin ruwa da wannan wutai. Sannan kuma probably muna dafa abinci da ita, mai using electric, mai wannan mu sa caji. Yanzu ma ni dai a takamaimai in maki abin ga waya ta, kin ganta nan wuririn, kwananta tun ranar Litinin rabanta da caji. Na aje ta na haƙura. Kuma again gashi muna lokacin exams, muna yin jarabawa ba wuta, in ka dawo sai ka yi yadda dabarar da za ka yi ka dafa abinci. Gaskiya ta dalilin haka wannan matsalar wuta ya shahe mu sosai.
Ai na ji tambayar taki ta zo ta wani iri, matsala ta ko matsala al'umma?
Matsalar kai kuma da matsalar al'ummai.
To, based on ma ni dai tawo matsala ta caji ne. Kamar yadda kuka gani yanzu ga nan da power bank ɗina a hannu, ina ta faman yawo da shi, ga nauyi ga wani abu. Amma dai matsala al'umma, wuta ai dole dama za a samu matsala ta wurin al'umma. Ko yanzu wani abokina ya tura min message, tun da aka fara wannan matsalar wutai, mutane da dama suna ta mutuwa a asibiti saboda wanda rayuwarsu ta yi depending da using oxygen haka. So wuta bata zama, babu wuta bata zama stable ba, sannan generator is not enough ya abin nan ɗinsu. So duk yadda ya tsinke, oxygen kuma ba zai kai ma wanda ya abin nan rayuwar ta yi depending akan wannan oxygen ɗin ba. So kin ga rayuwa dole a samu salwanci akan rayuwar mutane wanda suke a asibiti. Sannan abubuwa za su ƙara tsada, kamar misali ruwa. Yanzu wannan titin da kuke bi, ban san dai ku ko a gidajen ku ba, amma masu sai da ruwa za ku ga sun linka akan yadda suke saidawa. Sannan ganin sun ma ba ma za ka gansu ba, saboda su ma yadda za su samu ruwan, saboda wanda zai pumping ɗin ruwan da janareto zai yi. Sannan fetur ɗin ya yi tsada, balantana a sa a yi pumping. So ga yadda za a siyo fetur a sa a mutane pumping ɗin ruwa, to zai kasance in dai za a sai da ruwan zai ruɓanyu ya yi a yadda yake da, at least zai kai kamar sau biyar ko sau shida. To yana gaskiya wannan ma ba ƙaramin matsala ba ne.
Eh, gaskiya ya shafi harkokin rayuwata da yawa da kuma sauran mutanen al'umma. Na farko, kin ga yanzu wayoyina ne ga su guda biyu ciki na, kamar yadda na faɗa miki, ba caji kwata-kwata. Na kai gurin cajin ma da na je ana maganar layi yayi yawa. To kin ga da kuɗin ka ma kenan fa gurin da za ka yi caji. Bayan nan zafi wani lokacin, duk da cewa da yanayi na sanyi ya shigo, ga rashin ruwa, rashin ruwan ma ya fi damun mu sosai da sosai fiye da komai.
Ai gaskiya suna da yawa ba kaɗan ba gaskiya. Don gaskiya wani zubin matsalar wutan nan mun shiga matsala da dama da rashin aikinmu da muke. Don ko yanzu muna da ayyuka gaskiya wanda za mu yi, kuma har yanzu ba mu ida su ba, kuma ba rasa saboda rashin matsalar wutan nan gaskiya da muke fama da ita. Ya sa ga Allah ba mu ji daɗi ba rashin wannan wutar NEPA da muke fama da ita, rashin ta. Ya sa komai ayyukanmu yanzu ya tsaya, dole sai dai ajiye su muka yi. Kuma ga yanayin mutane yanzu ba su san ya ake ciki ba ne game da rashin wutan nan da ake. Burin dai mutane yanzu su ga an musu abin su, kuma ba su san gaskiya ga yanda ake ciki ba ne ba hesa. Burin mu dai Allah ya sa dai komai ya kankama dai.
Amin, mun gode sosai.